Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 224. A wannan karan za mu tattauna game da gwabzawa da ake tsakanin Isra'ila da ainihin Hezbollah. Gwabzawa da bata ba sojojin Isra'ila daɗi ba, wanda zuwa yanzu an kashe sojojin Isra'ila ɗaruruwa. Na yi imani adadin sojojin da aka kashe a yau kaɗai sojoji ne ɗaruruwa, domin na ga wani rahoto wanda yake cin karo da wasu abubuwa da Isra'ila take faɗi. Hezbollah suna cewa sun kashe gwammai na sojojin Isra'ila. Wannan gwammai ɗin in mun kwatanta da cewa wato za mu ɗauki 10 sau biyu zai baka 20 guda biyu, ba za a ce a yaren su ba za su kira shi da wato asharat, ba za su kira shi da haka ba. Ta iya sa taƙaice shi ga mutum 20. To a ƙaddara daga 30, 40 abin da ya sama. To galibi ma ba sa cewa gwammai sai idan adadi ne da yake za ka iya cewa kamar 40 ko 60 ko 100 da sauransu. Banda wannan, wasu rahotanni daban-daban suna fitowa waɗanda za mu ji wasu daga cikinsu na yadda aka halaka sojojin Isra'ila, wanda har ita kanta Isra'ila ɗin ta yi ikirari da kashe sojojinta har da manyan kwamandoji. Ba shakka wannan ranar bata bambanta da jiya ba. A duk da yake yau sun shagaltu ne da yaƙi da Hezbollah, wanda jiya ya haɗa kuma da hare-haren Iran da zaman fargaba. A duk da yake ma muna ganin wasu rahotanni cewa Iran ta sake harba sabon makamai masu linzami akan Isra'ila. To amma dai abin da ya fi shahara a yau shine wato gwabzawa da aka fara yi ta kan tudu. Bayan ajiye mun gaya muku ana ɗan yin musayar wuta ne daga nesa. To yau kuma wato abubuwan sun bayi ga gwabzawa gaba da gaba, yayin da sojojin Isra'ila suke ƙoƙarin kutsawa cikin Lebanon. Sun tarar da abin da ba su taɓa zato ba. Sun tarar da turjiya mai munin gaske inda dakaru na Hezbollah suka halaka sojoji masu yawa tare da tarwatsa tankoki masu yawa. Mafi girman abin da za mu yi magana a kansa wanda shi ya fi shahara a yau shine harin kwanton ɓauna wanda dakarun Hezbollah suka yi wa sojojin Isra'ila, suka kashe aƙalla sojoji 20 tare da raunata wasu. Haka zalika korar wato tawaga guda ta bataliyar sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa yankin Odaisa ko Adisa, duka ana faɗi. Kaga kenan abu biyu ne ya faru a wannan yankin: kwanton ɓauna ga wasu tare da halaka su, gami da korar bataliya guda waɗanda suka ƙoƙarin kutsa wannan yanki. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka gaya muku, guraren da aka fafata a yau wanda duka kafafen yaɗa labarai da dukkan masu fashin baki akan wannan yaƙi, duk waɗanda ka bibiya za ka samu suna magana ne akan gurin da aka fafatawa, shine wato yankuna ne guda biyu. Akwai yankin Metula sai kuma yankin Ofa Galili. Duka waɗannan yankuna da na ambata maka nan ne guraren da sojojin Isra'ila suka fafatawa da sojoji na dakarun Hezbollah. Menene ya faru na harin kwanton ɓaunar Adisa ko Odessa? Menene ya faru a wajen? Isra'ila ta jibge sojojinta a kudancin Lebanon, an ce bataliyoyi ne sun kai shida, banda su ta ƙara da wasu masu hatsari kamar sojoji na wato sojoji masu jiran ko ta kwana, haka zalika da wasu sojoji waɗanda suke su kuma sojoji ne da suke kula da na'urori. Aikin waɗannan sojojin shine idan za a je wani guri za su shige gaba domin tabbatar da lafiyar hanya. Idan suka tabbatar ba harin kwanton ɓauna, babu mabamai da aka dasa, su kuma wato su waɗannan injiniyoyi ne. Bayan sun wuce sai bataliyar da za ta yaƙi ta shigo waɗanda za su yi mamaya. To haka Isra'ila ta jibge waɗannan sojoji waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa wannan yanki, wanda tun a jiya ita kanta Isra'ila ta sanar da kashe wasu daga cikin sojojinta waɗanda suka kutso ta wannan ɓangare. To a yau ɗin nan abin da ya faru wanda ya ɗauki hankali shine wasu daga cikin sojojin Isra'ila sun taho suna ƙoƙarin kutsawa Adisa, wanda an ce sun taso ne daga ɗaya daga cikin sansanoni guda biyu a da ke kusa da Marunin Ras. Wannan guri mai suna Marunin Ras wani guri ne da yake da dogon tarihi. Ko a gwabzawar da aka yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah a shekara ta 2006, sun ce an sami wato zub da jini mai munin gaske tsakanin Yahuda da Hezbollah a wannan waje. Wanda a ƙarshe dai sojojin Isra'ila suka janye daga wannan yanki, ko ma dai a ce suka tsere bayan sun ji ba daɗi a hannun dakarun Hezbollah. Har sai da ta kai bayan sun gudu, dakarun Hezbollah suka zo gurin suka yi sansani, kwamandan Hezbollah, jagoran Hezbollah na wannan lokaci ya yi huɗuba mai zafin gaske. To wannan karan ma ta wannan waje Marunin Ras suka so su ɓullo wa Hezbollah. Suna so dole sai sun kutsa cikin Adisa. Abin tambaya anan shine me yasa suka biyo ta wannan waje? Akwai hanyoyi da yawa da za su iya bi su je Adisa. Masana sun ce saboda wannan hanyar ita ce tafi musu sauƙi, za ta fi musu sauƙi su kai zuwa ga Litani River. Wannan Litani River ɗin yana arewaci na Lebanon.
To wannan Litani River ɗin ta shine ta nan ne dandanan zai kai su ga Odessa ba tare da sun bi wata hanya mai tsayi ba. Saboda gurin yana da shortcut, shi yasa suke so su bi ta wajen. To shi kuma birnin Odessa birni ne da yake a sama. A sojojin Isra'ila suna kwaɗayin a ce sun kai ga wannan birni bayan kasancewar garin ya yi tudu, to kuma yana da manyan duwatsu da za su iya hawa kai. To idan suka je nan suna ganin za su iya hangen cikin Lebanon ta inda suke so. To fa wannan dalilin shine yasa sojojin Isra'ila suka yi matsin lamba sai sun shiga birnin Odessa don su samu damar hango dukkan wani sansani na sojin Hezbollah da makamansu da gine-ginensu na soji. Kaga da zarar sun gani kuma suna daga sama, kaga za su ci nasarar wato ko kai farmaki yadda suke so akan waɗannan sansanoni, za su iya ɓata su. A taƙaice dai, a daidai da abin da masana suka faɗi, sojojin Isra'ila suna da mummunan nufi, suna da mugun shiri akan su cimma Hezbollah ta ɓangaren gurin da suke zaton sojin su yana da ƙarfi, yana da ƙarfin tsaro tsakaninsu da a iyakar Lebanon. Wato suna so su tashi waɗannan sojoji daga wannan yanki. Idan suka karya sojojin wannan yanki, kaga za su ci nasarar mamayar wannan gurin, ƙarshe sun ƙara nisanta Hezbollah daga kan iyakoki. Ƙauyukan da ke wannan yanki suna iya ainihin tashin su domin suna ta ba da umarni ga mutanen ƙauyukan da ke wannan yanki da su tashi. A taƙaice suna so a bar musu fili su da Hezbollah, irin abin da suka yi a Gaza. To sai dai dakarun Hezbollah ba su amince ba, ba su yadda ba. Dakarun Hezbollah sun nuna jarumta wacce ta ba wa sojojin Isra'ila mamaki, inda suka tari bataliya guda ta sojoji waɗanda suka yi ƙoƙarin kutsa a wannan yanki, ƙarshe sai da suka sha da ƙafarsu. Wannan shine abu na farko da ya faru. Abu na biyu shine wato harin kwanton ɓauna a dai wannan yanki. Kamar yadda muka faɗa akan waɗancan, waɗannan su ma wata tawaga ne ta biyu suka taso suka nufaci wato birnin Odessa. A birnin Odessa yana iyaka da Kiryat Shmona ta Isra'ila, a wacce tana ƙarƙashin Ofer Galile. Shi yasa muka ce muku a waɗannan yankuna ɓangaren Metula da Ofer Galile, a nan ne aka fi fafatawa. To sun taso waɗannan daga yankin Kiryat Shmona, inda aka ce sun taso ne daga wato yankin Afifim. Wannan yanki akwai sansanin soja a wajen. Suka taho, suka taho, sai da suka zo saitin Maroon Ras. To a wannan gurin ne suka haɗu da wato dakarun Hezbollah, suka yi musu kwantan ɓauna mai munin gaske, inda suka tare su, suka ci nasarar kashe tarwatsa tankokin yaƙin su tare da kashe adadi mai yawan gaske. A daidai da abin da suke faɗi, sun ce sun kashe sojojin Isra'ila a wannan guri ɗaiɗai har mutum 20. Wannan idan ka haɗa da wasu adaddukan da za mu ji a nan gaba, ina tabbatar muku adadin sojojin da aka kashe ɗaruruwa ne, ba magana ake ta ainihin wato mutum 10 ko 20 ba. Sai dai mutanen kamar da kuka sani suna ɓoyewa. Amma akwai wani rahoto da na gani, a Hezbollah suka ce sun kashe gwammai na sojoji, kuma sun ga yadda aka zo da jirage masu saukar ungulu ana ɗibar gawawwaki. Yana ɗaya daga cikin asarorin da Isra'ila suka yi. A jiya kafafen yaɗa labaransu sun bayyana cewa a guri guda dakarun Hezbollah sun kashe musu sojoji guda takwas a guri ɗaya. Uku daga cikinsu sun ce kwamandoji ne, a yayin da suka shilanta da kansu cewa an raunata mutum tara. In ka haɗa da takwas da aka kashe da mutum tara, kaga zai baka mutum 17 kenan. Haka zalika dakarun Hezbollah ɗin sun sanar da cewa sun fasa nakiyoyi akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa garin Yarun, inda suka ce sun kashe adadi mai yawa na sojoji tare da raunata wasu. Haka zalika ita kanta Isra'ila ta sanar da kashe babban kwamandan wato bataliyar Egoz, wacce wannan bataliya da ake cewa Egoz Units tana cikin bataliyar Golani waɗanda Isra'ila suke ji da su bataliya, tare da kashe adadi mai yawa na waɗannan sojoji, duk da ke Isra'ila ta takaita kan ambaton kwamandan. Amma abin da Hezbollah suka sanar da wasu 'yan bidiyoyi da aka yada, misali wani bidiyo da yake yawo wanda ga sojojin Isra'ila suna ɗebe gawakin sojojinsu waɗanda suka yi musu likafani da tutar Isra'ila. An ce bataliya ce da take kunshe da mutum 99 sojoji. Daga cikin waɗannan sojoji 98, take a nan Hezbollah sun kawar da mutum takwas daga ciki. To haka za ka yi ta cin karo da bidiyoyi waɗanda suke tabbatar da wannan. Insha Allah ta'ala akwai shiri na musamman wanda za mu iya tattaro muku irin waɗancan wato ko nasarori a cikin shiri mai zaman kansa. Haka zalika Hezbollah sun sanar da sun tarwatsa tanka samfurin Merkava ɗaiɗai har guda uku, sun ce tare da kashe sojoji ɗaiɗai har mutum 14 a Marunun Ras. Kuma ba dai a wancan guri aka sake wannan gwabza sai kashe wannan adadi mutum 14 tare da tarwatsa tankoki guda huɗu, wanda in ka haɗa adadin da yawa. Haka zalika gidan rediyon Isra'ila ya sanar da cewa dakarun Hezbollah sun kashe musu sojoji mutum 30 tare da raunata wasu a daga cikin bataliyar Commandos waɗanda suna cikin wato Egoz Units waɗanda muka ambata muku a baya, waɗanda muka ce an kashe kwamandan su. Wannan duka Isra'ila ce ta ce an kashe mata waɗannan sojoji a kudancin Lebanon. Haka zalika dakarun na Hezbollah sun sanar da cewa sun harba rokoki guda uku akan sojojin Isra'ila waɗanda suka taru a wani waje a yankin Adisat.
Duka waɗannan adadi da na waɗannan tawaga-tawaga da ake tarwatsawa, in ka tattara su ɗaruruwan sojoji ne, ba wai mutum 9 ko 30 ko 50 kamar da suke faɗi ba. Wanda insha Allahu ta'ala, kamar da dai muka alƙawarta muku, za mu biyo baya da wani shiri na musamman akan tattaro wasu nasarorin tare da faɗin adadin abin da muka samu a ta hanyar bin diddigi kafin wasu bayanan su. To a gefe ɗaya kuma, in muka fita daga filin daga muka koma biranen ɓangarorin guda biyu, Isra'ila da Lebanon. A duka ɓangarorin guda biyun suna fuskantar hare-hare. A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da hare-hare ta jiragen sama akan fararen hula, wanda kamar da suke faɗi ana ta samun shahidai, ana ta kashe mutane. Allah kaɗai san wato adadin fararen hula waɗanda suka rasa rayukansu da wasu gine-gine da Isra'ila ta kaiwa farmaki waɗanda ta haɗe su da ƙasa. Haka zalika a gefe guda Hezbollah na ci gaba da kai farmaki a wasu sassa na biranen Isra'ila, wanda ya haɗa da shi kansa Tel Aviv da Ashkelon da sauran biranen Ofa Galile wacce take maƙwabtaka da biranen Lebanon. Sai masu kallo, ala muku rahama, yanzu yanzu nake ganin sako ya shigo cewa Isra'ila ta sanar da kashe sojojinta mutum 8 gami da raunata mutum 39 kuma ma dai duka dai a kudancin na Lebanon. To wannan ma ƙarin wata asara ce akan Isra'ila. Da wannan ne muke cewa nasarori a wannan yaƙi sun fi ƙarfi ga janibin Hezbollah. Asarorin da Isra'ila take tafkawa sun linka na Hezbollah linkawa mai yawan gaske. Zuwa yanzu nasara na tare da Hezbollah. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya madagamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.